Sannan imani yana da rassa guda 70 da ɗoriya, sun kai 79. Mafi ɗaukakar su shine la ilaha illallahu, na ƙasa can shine kauda abin da zai cutatar da mutane daga kan hanya. Sauraka ashe abin da muke barin 'ya'yanmu suke yi, su fito da shara su zuba ta akan hanya wai don su musguna wa masu mulki, su gani wai ba a zo an kwashe ba, to wannan haɗari ne, mutum zai iya gama da fushin Allah, Allah ya rubuta masa shiga wuta. Domin kauda abin da zai tsara hanya, wannan yana daga cikin wato rassan imani. An ce Annabi alaihi ya taɓa zuwa jihadi, an dawo daga jihadi, aka zo za a zauna a huta, sai waɗansu daga cikin sahabbai zai suka shimfiɗa suka kwankwanta a kan hanya. Sai Annabi alaihi ya ce duk wanda suka tsare hanya ba su da jihadi. Saboda wannan yana daga cikin imani. Idan ga mutum yana ɓata hanya, yana ka abu da zai cutar da mutane, to ka tabbatar imaninsa akwai sartsi a ciki. To Annabi alaihi kuma yana addu'a akan Allah ya bashi imani. Sannan Qur'ani yana ce mana walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Wannan shine abin da ake buƙata.